Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Sun halaka matashi bisa zargin ɓatanci ga annabin rahama. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wasu mutane sun yi ajalin wani mahauci mai suna Usman Buda bisa zargin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Rahotanni sun ce mahaucin Usman Buda yana sayar da kayan ciki ne a mahautar da ke Sokoto. Kakakin rundunar 'yan sanda ASP Usman Rufa'i ya tabbatar da faruwan hakan, inda ya ce sun ɗauki gawar zuwa asibiti. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a babbar mayankar jihar Sokoto a ranar Lahadi 25 ga watan Yuni da ƙarfe 8 na safe. Wani jami'in tsaro da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya ce mahaucin yana zaune ne a gidan Igwe a ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa. Ya ce mahaucin yana siyar da kayan ciki ne a kasuwar kifi da kayan gwari da aka fi sani da kasuwar Ɗan Kura da ke cikin Sokoto. Legit ta tuntuɓi wani mazaunin yankin mai suna Siraja Sa'adu, inda ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa jami'an tsaro sun ɗauki gawar zuwa asibiti. Sannan wani matashi mai suna Jafar ya ce tabbas sun isa wurin da lamarin ya faru, inda suka ga jami'an tsaro sun ɗauki gawar matashin zuwa asibitin Ɗan Fodiyo. Rundunar 'yan sanda sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce sun sami kiran gaggawa da ƙarfe 9:20 na safe cewa an kashe Usman Buda kan zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.